To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin mashahurin mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, sa'annan kuma masani ne kan harkokin tattalin arziki a Najeriya, wato Injiniya Magaji Muhammad. Injiniya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Alhaji Umar Gombe, sannu da ƙoƙari.
To, masha Allah.
Haji Yusuf Shehu, ya al'amura, ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla. To mu kalli wannan babbar ibtila'i ko kuma rashi da za mu ce Najeriya ta yi na manya-manyan jigogi har guda biyu kuma a rana ɗaya, bi da bi ma, hasali mutuwar tasu duka a safiyar jiya ne ta faru, wato tsohon kakakin majalisar dokoki Gali Umar Na'Abba da kuma shi gwamna Rotimi Akeredolu na jihar Ondo, wanda wannan mutuwa ta girgiza al'ummar Najeriya. Amma ban sani ba ko a tunaninka wannan mutuwa ta girgiza masu riƙe da mukamai irin waɗannan, akwai darasi da za a iya cewa an ɗauka ko za a iya ɗauka daga irin wannan mutuwa da aka samu a jiya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum Kaftan TV. Assalamu alaikum 'yan Najeriya da wajen Najeriya. Dangane da tambaya da kai na rasa jigogin manyan 'yan siyasa guda biyu a Najeriya, alal hakika ba ma 'yan siyasa ba, har wajen siyasa akwai darasi babba. Amma kafin in je ga haka, 'yan siyasa dai ku sani kullum darasi yana zuwa kowane awa, kowane minti, kowane sakan. To abin da ya faru jiya ya ƙara zamantowa darasi a gare ku. A waɗanda suka karɓi shugabanci a wannan shekara ta 2023, May 29, a yau kuna da kwana 200 da guda uku A cikin zangon farko na kwana 1460, ku riga kun ci kusan ɗaya bisa uku na farkon shekaranku.
a kan mulki.
Don haka yanzu abin da ya saura muku kwana 1247. Don haka ina fata ku san cewa yadda abin da ya faru da gwamnan Ondo, yana kan kujera bai san washe garin ko kuma a ranar zai rasu ba, ya rasu. Mataimakinsa bai kwana da sanin cewa washe gari zai zamanto gwamna ba, ya zama. Don haka ku ɗauki wannan ya zamanto darasi. Amanoni da 'yan Najeriya suke baku, mutum sama da miliyan 250, ku ɗauke shi, ku san cewa Allah zai zo muku tambaya a kai. Duk wani abu da za ku hukunta, kada ku tunanin son zuciyarku, son kanku, son iyalanku, son aljihunku. Tuna Najeriya farko, domin 'yan Najeriya su suka haɗu, state 36, local government 700, local government ɗari a local government A ina jin local government 774 ƙasa, sama da mutum miliyan 250 ka baku wannan amanoni, ba don kun fi wasu ba, ba don kun zamanto 'yan mowa a Najeriya ba.
bakwai da saba'in da huɗu, seven seven.
To ina tabbatar muku Allah ne ya zaɓe ku kuka zamanto ya ba ku shugabanci. Allah kuma ya haramta kansa zalunci. Don haka ku kanku ku guji zalunci, ku yi ƙoƙari ku yi adalci. In kuka yi haka kuna da riba guda biyu a nan da kuma lahira. Wannan shine abin da zan gaya musu 'yan siyasa.
Yawa, to kamar shi a kan shi wannan tsohon kakakin majalisa Gali Umar Na'Abba, me za a iya tunawa da shi? Don an tuna daga 1999 ya zama kakaki ne bayan an tsige shi, ko mu ce bayan shi Salisu Buhari ya sauka. Ya zo ya yi ta, kamar za a ce ya kafa tarihi wajen ja-in ja da fadar shugaban ƙasa.
To, na farko dai ina wa iyalan Honorable Umar Gali Na'Abba ta'aziyya, ina wa jihar Kano ta'aziyya, ina Najeriya baki ɗaya, kai ma ba Najeriya, duk duniya abin a musu ta'aziyya ne. Domin Gali Umar Na'Abba mutum ne jajirtacce, mutum mara tsoro, mutum wanda ya tsaya kan gaskiya ya tsaya kenan. In ba irin su Umar Gali Na'Abba ba, a zango na farko na siyasan Obasanjo da ya zarcewa ta uku, ya keta alfarmar constitution na Najeriya a faɗin Turawa, a ta faɗin Hausa tsarin mulki na Najeriya. So shugabanni mafiyansu son ransu ya fi son ƙasa. To a lokacin yana ɗaya daga cikin wanda suka taka Obasanjo maganar third term a wancan lokacin. Ya ta Ya yi ta takun saƙa da gidan shugaban ƙasa saboda wasu abubuwa da suka nemi cewa suna so su aikata. Kuma ya nuna kishin ƙasa akan maganan mai na upstreams, downstreams, mai da ake samu kan ruwa da kuma wanda ake samu kan tudu. A doka ta ƙasa, mai da yake kan ruwa na 36 states ne baki ɗaya, wanda yake kan tudu shi kuma ya ta'allaka akan ɗaiɗaikun jihohi da suke da wannan man. To kafin wannan lokacin ana hada da na tudu da na ruwa baki ɗaya, ana musu dukan 'ya'yan kaɗanya a ba su dukan percentage. Gali Umar Na'Abba yana daga cikin waɗanda suka jajirce suka ce dole sai an raba tsakuwa da me ake cewa?
Da aya.
Da aya, domacin abin da ke kan tudu na jihohi ne, amma abin da ke kan ruwa na ƙasa ne baki ɗaya.
Da tsakuwa.
To bisa ga wannan dole in Najeriya su gode masa, su masa kuma fatan alheri. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi.
To Allahumma.
Baka ganin cewar duba da wannan sa'insa da shi tsohon kakakin majalisa, wato marigayi Gali Umar Na'Abba yayi da ɓangaren faɗin shugaban ƙasa, shin ko da ƙarshe da suka yi nasarar dakatar da Obasanjo zuwa mataki na uku, ana ganin shi wannan gwarzo da ya rasu, tun daga nan kuma ake ganin shi ma siyasan shi ta ƙasa, bai rasa nasaba da wannan takun saƙa da ya da faɗin shugaban ƙasa?
Ba wani abu, haskawa da rashin haskawa a fagen siyasa, fagen sauran al'amura, duk daga Allah yake. Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙaryanta ce za ta dukushe wani, illa iyaka Allah ya ga dama lokacin da ya bashi, ya riga bashi, kuma ya nuna cewa iyakarsa kenan.
To lallai kuwa. To mu kalli wannan labari da ya zo a kan maganar layin dogo, wanda ke cewa Najeriya tana jigata, tana matuƙar wahala da kuɗin ruwa da take biya na layin dogo ɗin nan, wanda ya shallake amfanin da ake samu na kuɗin shiga har ma da wajen kashi 200,000, in ji wani rahoto da ya bankaɗo. Wato sai mu ce kusan bashin da za a zo a yi muku akan ruwa, kusan amfaninsa ko da tasirinsa za a iya cewa bai kai a baku madaran kuɗi ba, ko kuma yaya za mu iya cewa irin wannan basuka da ruwa suke shafan a irin waɗannan ayyuka na ci gaba a Najeriya, wanda ake ganin kamar layin dogo wani abu ne da zai zo ya rage wa Najeriya wahalhalu na musamman tafiye-tafiyen mota da sauransu, sai gashi kuma kamar ana yabon mutum sallah ne ya kasa alwala.
To, a alal hakika dangane da yadda ka ɗauko wannan maudu'i, ba Najeriya ba, dukkan duniya sukan cin bashi, amma wasu ƙasashe yakan bambanta da na 'yan Najeriya. Wanda suke riƙe da madafan iko a Najeriya, yayin da aka ce za a ciwo bashi akan wani abu, misali in ɓangaren hanyar jirgi ne, ɓangaren airport ne, gyaran airport, ko ɓangaren noma ko wani abu, su sai su wasa wukansu, kakarsu ta yanke saƙa. Abin da ya kamata a ₦10 sai su ninka shi zuwa ₦100. Abin da za a biliyan 1 sai su mai da shi biliyan 100. Abin da za a triliyan 1 su mai da shi triliyan 10. So mafi yawan su sai su sanya mafi yawan kuɗin duka aljihunsu. To kaga yayin biya kuwa, da wanda aka biya bisa ka'ida da wanda aka biya bisa ba ka'ida ba, duka zai tafi a interest. To kaga an cutar da wanda ma ba a haifa a Najeriya ba. Don haka muna fata shugabanni ku ji tsoron Allah, dukkan amanoni da aka baku ku riƙe tsakaninku da Allah. Albashin da ake baku, a duk duniya ba ƙasar da take baiwa 'yan siyasar su tarin dukiya mai yawa irin Najeriya. To in ma kun tsaya bisa halal da constitution na Najeriya ba ku, ya ishe ku, ba sai kun je kun yi ta me ake kiransa samarin mai beraye ne ko menene ba, fagen sai kun yi irin gwaninta na samarin beraye da sauransu ba. So ina fata za ku ji tsoron Allah, ku kauda son zuciyarku, ku kauda son aljihun, ku kauda son ranku, ku sa Najeriya ce a gaba, domacin ba ma na yau ba, 'yan gobe masu ji daɗi.
Gaskiya ne. To mu je jihar Plateau ɗin nan, wanda har yanzu ana ci gaba da bincike don zakulo waɗanda suka aikata wannan ta'addanci a jajiberin Kirsimeti. A menene matsalar Plateau ne? Kamar an ma kasa gano suwa suke wannan kisa, domin bisa ga dukkan alamu rigimar kabilanci da addini ɗin nan ya zo ƙarshe. Ba a jin labarin rigimar addini, a ce musulmi na kashe Kirista ko Kirista yana kashe musulmi. Amma wannan 'yan bindiga da za su riƙa shiga ƙauyuka suna kashe, ba a san, an kasa gano su wane ne. Shin kamar kai a bincikenka, menene matsalar Plateau ne wanda ya ƙici ya cinyewa?
To, al'amarin babu daɗi, al'amarin babu daɗi, al'amarin babu daɗi. A 'yan Najeriya muna wa jihar Plateau ta'aziyya. Allah Ubangiji ya gafarta wa wanda suka kwanta dama, wanda kuma suka assasa wani abu Allah karya su. In masu shirya ne, Allah shirye su. In ba masu shirya ba kuma, Allah kai ka san yadda za ka da su. Amma masu riƙe da madafun iko, kusan cewa dukkan fawa ko kuma ƙarfi yana hannunku. In kun ga dama, mutum ba yana doron ƙasa ba, kai ko ya tona rami ne, kuna da jami'an da za su bi su gano shi. Don haka ku ji tsoron Allah, amana aka baku, ku zaƙulo waɗannan mutanen, domin ana kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Yau misali aka yi abu, sai ka ji an ɗauki ramuwar gayya. Ramuwar gayya kuma yana hawan kan wanda ma bai san da abu ba, watakila ma ba ɗan jihar ba, watakila ma ba ɗan ƙasar ba. To kaga wannan abu yana ana ɗaukan hakkin wasu wanda ba sun hawa ba sun sauka ba. Don haka masu madafan iko, ku yi ƙoƙari ku zaƙulo duk wanda suka wannan laifi, ku hukunta su, domin in babu hukunci ba abin da zai tafi daidai. Yau Mr. A ya aikata, ba masa komai ba, gobe Mr. B zai aikata. Muhammad ya yi, ba aikata masa ba, Mr. John ma gobe zai ce zai aikata, ba za a masa komai ba. Doris ta yi, ba a mata komai ba, gobe kuma Aisha ita ma za ta ce za ta yi. Don haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, Musulmai da Kirista. Ba mu da ƙasar da ta shige Najeriya. Najeriya ne kaɗai za mu kira ƙasar mu, duk inda muka je baƙi ne. Manyanmu wanda ake kira elite sun fi kowa fita ƙasashen duniya. Na tabbatar muku duk inda suka je sai su yaba. In sun je Dubai su yaba, su je Berlin Germany su yaba, su je London Ingila su yaba, su je Paris a Faransa su yaba, su je wannan su Atlanta America ina su yaba. Amma sun kasa kishin ƙasarsu, suna riƙe da madafan iko, sun gwammace sa kuɗin aljihunsu, 'ya'yansu da jikokinsu da na kusa da su su jira, sauran 'yan Najeriya ko oho.
To duba da cewar wannan harkan kisa da ke ya faru a jihar Plateau, a so da dama za ga idan hakan ya faru gwamnati kan shigo, jami'an tsaro su kan shigo, amma kuma daga kura ta lafa sai a nemi labarin a rasa. Shin wani shawara kake ganin zaka ba gwamnati da jami'an tsaro, hanya mafi sauƙi yadda za a kauce ma waɗannan abubuwa?
A kullum hukunci a aikata shi kan wanda ya aikata. Rashin hukunci ba Najeriya, duk duniya ƙasa in ta ce ba za ta aiwatar da hukunci ba, to alal hakika duk girman ƙasar sai ta rushe. Muna fata Najeriya shugabanni su yi ƙoƙari su ƙarfafa judiciary, duk abin da suke nema a ba su, kuma judiciary su ji tsoron Allah, san cewa Bangaren shari'a, judiciary ɓangaren shari'a kenan, san cewa suna tankar wakilan Allah ne a duniya.
Bangaren shari'ar kenan.
Duk wani abu da suka aikata a yau, misalin nawa ne ga wata, 28 ga watan Disamba na shekara 2023, duk abin da suka aikata a doron ƙasa, Allah da mala'iku suna nan suna rubuta. Ranar da hukunci ya zo kansu sai an maimaito musu wannan hukuncin da suka yi, daidai suka yi ba daidai suka yi ba, za su girbi abin da suka shari'anta.
To lalle fa. To a ƙarshe saboda lokaci, mu kalli wannan rahoto na bincike ko kuma wannan bincike da ake yi wa tsohon gwamnan babban banki Emefiele, wanda wani rahoto nan da ke nuna cewa masana sun bayyana cewa rahoton fa da za a samu a ƙarshen wannan bincike ba zai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. Watakila za a samu hannuwa ne waɗanda ba a zato a cikin wannan badakala. Wasu ma na ganin cewa kamar abin nan zai iya kaiwa har kan shugaban ƙasa, wasu kuma suna ganin a'a, da wuya bincike ya iya kaiwa ga shugaban ƙasa tunda a shi ya riga ya ba wa mutane hurumi, amma dai akwai makusantansa waɗanda in sunayensu suka fito to zai jijjiga 'yan Najeriya. Kai ya ka kalli wato salon binciken?
To, a ta mahangata ko kuma mahangar mafi yawan 'yan Najeriya, alal hakika ba zai so wa duk wanda ba su da kishin Najeriya daɗi ba binciken, amma duk mai kishin Najeriya duka zai ji daɗin binciken ko da ya kai ƙololuwa ne, domin Najeriya ƙasar mu ce ta gado a faɗin mu a gargajiyance. Kuma uwa a kullum in ta tsaya da lafiyarta, 'ya'yanta za su kwanta lafiya. Yayin da uwa ba ta da lafiya, to ƙasa kuma 'ya'yanta ba ta da lafiya. To Najeriya tankar uwar mu ce. Yayin da ta muka haɗu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, dukkan jihohi 36, mutum sama 250, muka mai da hankali a kan ƙasar, to za ka ga ta ginu, ta yi ƙarfi, ta tsaya tsayuwar daka. Amma in ɓangaren Bauchi ba sa kishi, ɓangaren Rivers ɗaya ba su kishi, In ka ɗauko misali Oyo, Ondo, ka ɗauko tsakiyar Najeriya, Plateau da sauran, duk ba ƙasar suka sa a gaba, kansu suke so. To alal za a wa ƙasar illa. Muna fata 'yan Najeriya masu kishin Najeriya, in ma akwai sama da bincike, in akwai abin da za a sa a turanci ana kiransu menene, akwai abin da wannan abin da na'ura ta bincike, mai ake kiranta, a tunomin da ita.
Bincike?
Eh, na'ura ta bincike, safonic ba safonic, menene sunanta? Ku tuno mun.
To wallahi.
Na dai manta sunanta.
Sai dai an ji mamaki.
Ƙwararru DSS suna da shi. Mun tabbatar da DSS masu kishin ƙasa ne, a tsaye suke kan diddigen su. Duk wani abu da zai cutar da ƙasar nan, ina tabbatar muku suna bincikawa, suna rubutawa, sai da ake ɗaukan action, amma suna iya ƙoƙarin su. Muna fata za su amfani da wannan kishin ƙasa su irin wannan bincike, 'yan sanda su wannan binciken, sojoji na sama, na ruwa da na ƙasa, ɓangaren EFCC da ɓangaren ICPC, su yi ƙoƙari su sa Najeriya a gaba, su bincika duk abin da binciken da za su yi, wanda laifi ya wuce kuma a hukunta shi. In aka yi haka, to ƙasa za ta yi kyau, amma akasin haka, to ƙasa ba za ta yi kyau ba. Da za ta kai kan kowa ma ta kai. Damar mu dai ƙasa ta yi kyau mu.
Amma kana jin binciken, kamar yadda wasu suke cewa, zai iya kaiwa ga shugaba Buhari?
To ba Najeriya ba, duk duniya sun tabbatar da Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai kishi, mutum ne mai jajircewa, amma babban kuskurensa in ya baka amana baya bibiya, ka aikata daidai bai damu ba, ba aikata daidai ba, wannan shine laifinsa. To ba mamaki a bisa ga wannan kunnen uwar shegu da yake a kai, ba mamakin bincike ya kai kansa, amma in dai matsayin kansa ne, tsanin kansa directly ya sa hannu ko menene, Muhammadu Buhari baya sa hannu akan abin da ba daidai ba. Amma wanda suke tare da shi da suka fahimce shi akan haka, sai su tattara wannan abubuwan duka su bi gefe gefe su samu biyar buƙatar su. Allah sauwaka.
To shi kana gani wannan bincike a ƙarshe wani alfanu zai haifar ma Najeriya da 'yan Najeriya?
In har wanda suke riƙe da madafin ikon sun yi da kyakkyawar niyya, Allah zai taimake su. In sun kau da son zuciya, sun kau da son rai, sun kau da son danginsu, sun sa son ƙasar, to Najeriya za ta zamanto amsa sunar uwar Afirka, ko me ake kiranta, Giant of Africa turance, ko kuma ƙasa da tafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka, to za ta amsa wannan suna. Amma ina ka sa son zuciya, son dangi, son rai, to ba inda binciken zai yi amfanar wa ƙasa.
Na ga wasu suna cewa ya kamata a ɗauko tsohon ɗan majalisar tarayya ɗin nan Gudaji Kazaure a sanya shi cikin wannan kwamiti na bincike, tunda ya nuna kishi a baya kuma ya yi ta bankaɗo abubuwa game da babban bankin nan wanda wasu da ba su ɗauka gaske ba ne, yanzu sai ga abin yana zama zahiri. Amma duk aka naɗa aka ci aka siɗe, ba a ji ɗuriyar an gayyato Gudaji Kazaure don ya taimaka wannan kwamiti ba. Kai kana ga akwai abin damuwa a ciki? Na ga wasu suna ta rubutu.
Ba wai a sa cikin kwamiti ba. Tsohon shugaban ƙasa musamman ya ba shi kwamiti, ya haɗa shi da a shugaban DSS, a wannan a Magaji Yusuf Bichi.
Yusuf Magaji.
Bichi, Bichi.
Wanda sun fara aikinsu a DSS. Daga baya mutane mara kishin ƙasa suka yi ta suka, suka ta abin da suka yi, suka nemi sabotaging ɗin kwamitin a turance. Amma tun da shugaban Kafar angulu a Hausa kenan.
Wato kafar ungulu ke.
To amma tun da shugaban ƙasa dai a matsayinsa ya rubuta da golden pen, to wannan shugaban ƙasan ma muna fata ya karkaɗe fayil ɗin, ya sake ɗauko kwamitin ya ba su. Already shi Honorable Gudaji Kazaure ya ce ma yana roƙon Oga Bichi na DSS ya ba shi underground cell guda biyu ko guda uku mafi duhu. In aka masa haka, aka ba shi kwana 160 highest, daga kwana 160 ɗin nan duk bincike za su iya gama, kuma za su gano masu laifi a hukunta su, Najeriya kuma da cikakken kuɗin su. Domin ma abin a kwamitin sai da yake nuna mana, bashin ma da ake ba mu ana ɗaukowa daga kuɗin Najeriya ta me ake kiransa, window menene, that is, suna a CBN, ni dai ba ma'aikacin banki ba ne, amma sun ce kuɗin suna sulalewa. Na ka biya kuɗin federation account, wasu suna tafiya wajen gwamnati, wasu kuma suna tafiya ta window account. In suka tafi wannan window account sai yake taruwa. Shi Emefiele, shugaban bankin Najeriya, su da mukarraban su ne a signatories. To daga bayan an nemi kuɗi ma ta wannan kuɗin suke dawo Najeriya ba a matsayin bashi.
Ka gani, subhanallah. To Allah ya kyauta.
Allah sauka. Amin.
Ina ga masu kallon mu, bari mu je zuwa gare ku domin mu buɗe layuka mu ba ku damar shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Amma kafin haka bari mu dan shakata kaɗan, mu dan numfasa. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To yanzu lokacin ku ne da muka wato baku don ku shigo cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudunmawa. Ga ma shirin a kira na farko da ke shigowa cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da safiya, barka da wannan lokaci, Umar Gombe.
To, barka dai Habu Oga mai kantin sauƙi.
Masha Allah, ina ma bako barka da shigowa wannan gida mai albarka. Barka kuma da barka da sabuwar shekara.
Barka da sabuwar shekara a fakaice ko kafin shine ake cewa in advance.
To masha Allah, na ji sharhin kanun jaridu. A kan farko dai zan fara ma babban bako gyara ne akan wani gudu da ya fi kiɗan harshe.
To yawa, me yace?
Cewa yawa da yake cewa ya san shugaba, ya san tsohon shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya. To mu nan jihar Katsina mu dai ba mu gaskiyar shi ba, wanda yake mu ɗan kasuwa ne a nan jihar Katsina, kuma mu ƴaƴan shi ne ko jikokin shi ne gabaki ɗaya. Amma gabaki ɗaya tun hawan mulkin Buhari shekara 4 zuwa shekara 8 ɗin da ya yi ɗan kashe gabaki ɗaya soka. Mu ƴan jihar Katsina mu ba ba da shi da komai ba tsakani ga Allah da Annabi nake ga muku wannan. Saboda muna hidimar kasuwancin mu, ba irin hidimar kasuwancin da ba ma yi. Mutanen jihar Kaduna, jihar Kano duk suna zuwa su yi a wajen mu. Amma gabaki ɗaya tun da Muhammadu Buhari ya kan mulkin nan gabaki ɗaya ya kashe mana komi gabaki ɗaya. Hatta wannan dabino wanda muke shigo, hatta dabino wannan da ayar da muke shigowa da su daga Niger, in aka kama ka sai ranka ya ɓaci, sai ka ɗanɗana kuɗarka. Akwai wanda an karya su a kan wannan hidimar gabaki ɗayanta. To ka ga mu a nan gun, misali mu in jihar Katsina, menene za mu gani mu ce wai shi wannan wai wannan mai gaskiya ne, wanda yake mu da kuɗin mu muka haɗa muka ce mashi da Allah ya tafi ya shugaban ƙasa da kuɗin kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka magana cewa wai shugaban ƙasa wai mai adalci ne wannan, wai tsohon shugaban mai adalci ne, mutumin kirki ne wannan, duka zan yi wannan abun.
Yawa, sai na ga kamar akwai bambanci tsakanin adalci ne da gaskiya. Shi kamar abin da bakonmu yake magana, ba ɓarawo ba ne shi Buhari, ba ɓarawo ba ne.
Abinda bako yake magana, duk waɗannan da shi wannan tsohon shugaban bankin na Najeriya nan, shi Muhammadu Buhari ya kama shi, Muhammadu Buhari ya kama ko kafin Muhammadu Buhari nan yawo ya wani babban ɓarawo a Najeriya irin shi tsohon shugaban ƙasa, shi irin tsohon shugaban bankin nan. Amma kuma a haka ɗan Buhari ya samu dama ya dawo da shi kan wannan kujerar mulkin nan. Ba irin fargar dajin da bayan Buhari aka ce mishi wannan mutumin ga abin da yake matsalar nan. Amma yanzu a duk duniya akwai wanda zaka ji an ce mishi ɓarawo a duk duniya ma, a ce wanda ya buɗe akawun guda 593, a ce ma'aikacin banki a duk duniya ko ina ko ƙasa ya biya bubuɗe ya kwashe arzikin Najeriya. Kuma Muhammadu Buhari na ai ya sani, ai akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mun ra'a minkum munkarin. Shi Buhari ai yana da ikon da zai iya kawar da shi ko kuma ya sa wani, kuma shi kuskuren shi zai baka aiki amma ba zai tsaya bincike ka ba. Saboda tsakanin Allah mu a mulkin Buhari duk abin da ake fama da shi a yanzu nan ba magana malamin Tinubu wallahi.
To Habu Oga Habu.
Fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah su waɗannan shugaban da suke kan kujera su ɗauki izina kan wannan shugaban, wannan gwamna da ya rasu ɗin nan. Muna mishi fatan alheri kuma ya ba ƴan uwan shi hakurin wannan rasuwa da aka yi, kuma ya kawo wanda ya fi shi albarka. Kuma babban bako yana mishi fatan alheri. Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To ina jin zaka watakila ya ba shi amsa, amma bari mu dan matsa gaba kaɗan.
Allah saka da
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, da fatan kun tashi lafiya, Malam Umar Gombe.
Lafiya kalau, Suleiman.
Da kai da babana wato injiniya, Allah Ubangiji ya kara masa lafiya.
Amin, amin.
Muna jin daɗi yadda yake tunatar da 'yan siyasa wato irin matakan da suke da kuma farkon da suka shiga da kuma matakin da suke na yanzu.
Eh, haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Muna mashi fatan alkhairi, Allah ya kara masa basira da lafiya. Ina jin daɗi yadda yake fashin bakin.
Allahumma amin. Haka ne, Suleiman.
Wato ni zan yi magana akan yadda sarkin musulmi ya yi kira akan yadda za a fito da hanyoyi waɗanda za su samar da zaman lafiya a cikin ƙasar nan.
Haka ne.
To matsalar Najeriya dai babu wata matsala yanzu da ta wuce ta rashin zaman lafiya. Ko da yaushe mu ma ba abin da muke kira kira akai yanda za a yi a samar da zaman lafiya. Don haka lalle wannan kira kusan a ce dai an makara akan yin sa, amma in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi sa aka cimma nasara, to babu makara.
Haka ne.
Don haka muna kira yanda shi sarkin musulmi wato ya wannan kira, lalle lalle ya tabbata da cewa ƙasar nan akwai rudani, kuma kowa ya tabbata da haka, inda ana zuwa a kashe ɗaruruwan mutane, malam, kuma a ce har an kwana kwanaki ba a kama kowa ba daga cikin wanda suke. Wannan a zahirin gaskiya abu ne wanda bai kamata ba yana faruwa a cikin ƙasar Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan zama kuma a tabbatar da an samar da matsaya wanda za ta zauna da ƙasar Najeriya.
Gaskiya ne. To Allahumma amin, Allahumma amin. To muna godiya Suleiman Adebayo a mazaunin a Durmi kenan na nan Abuja.
Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau, Dan Maliki.
Ya fama, ya aiki?
To, mun gode Allah. Ya Bauchi?
A Bauchi alhamdulillah. Ina babban bako barka da zuwa.
To, yana
Godiya nake.
Kuma Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin, amin.
Wannan tasha naku, Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka ta.
Amin, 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 amin.
Malam Umar Gombe, na ji sharhin kanun jaridu. Kuma a magana biyu ne dan ja hankali na da nake so na ɗan sharhi a kansu. Da farko maganan shugaban kasa Muhammadu Buhari, binciken da shugaban ba na da kwamiti ta binciko waɗansu abubuwa wanda ake zargin ko zai iya bankaɗo ma har da babban dodon.
To, wane ne babban dodo?
A ka san shi a Malam Umar Gombe, ka san shi.
To, kana ganin za a iya kaiwa gare shi?
Kai, ba zai yiwu ba a kasan nan kan, abu ne mai wahala. Don Allah na tuba, inda za a iya kai gare shi da an kai ga Buhari.
A'a, ai Buhari muke maka. Ok, wane ne kake cewa ba a iya kaiwa gare shi?
Shi ma wannan din yana ciki ai, babban dodon. A bai mulki bane a gwamnatin Buhari? Ba shi ne jagaba ba?
A'a, to ai shine shugaban kasa. Kai kuwa yanzu ana binciken shugaban kasa, ai yana ma da kariya ai.
Shi ba zai yi laifi ba.
A'a, yana da kariya ne ai, sai ya sauka, amma tun da yanzu kariyar Buhari ta kare.
Wannan babban dodon ne ake zaton ko za ta iya kai gare shi.
A'a, muna maganar shi shugaba Buhari, tsohon shugaban kasa Buhari.
Eh, na fahimta.
Yawwa, eh.
To ai Malam Umar Gombe, in dai za a yi bincike, ka san ko Qur'ani aka baka zaka dafa, waɗanda suka yi mulki a gwamnatin Buhari da kyar a samu mutane 10 wanda za su tsira.
10?
10.
Za su kai 10 kuwa?
To, ka ji ba.
Ka ji gaskiya, ka ji gaskiya. Wallahi tallahi da kyar a samu mutane 10 wanda za su tsira a gwamnatin Buhari. Muna fata kuma waɗannan mutane 10 da za su tsira, Ubangiji nan gaba ya dafa musu, ya ba su jagoranci.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Malam Umar Gombe, ya magana na biyu. Maganan jirgin, hanyar jirgi da kuma sayo jirage. Hanyar jirgi da sayo jirage ba zai yiwu ba a kasan nan. Ita gwamnati dai abin da za ta yi ya yiwu shine ta yi hanyoyi da tashoshin jiragen, ta ba wa 'yan kasuwa kuma su siyo jiragen su zo su yi da kansu. Idan kuwa gwamnati ne ta sayo jiragen kasa, kaga zai fi moto sauƙi wajen ɗaukan kaya da safaran mutane.
Haka ne.
Wato da tafiye-tafiye na mutane. To Malam Umar Gombe, wannan bom da aka dana a jirgi a tsakanin Abuja da wanda ake zargin 'yan ta'adda, ba na ja da shakka in an bincika za a samu manya-manyan 'yan kasuwan ƙasar na da hannu a ciki.
Gaskiya ne.
Saboda abin da za ka lura, duk abin da zai zo ya tarwata waɗannan tarin motocinsu da suke bin kan hanyar nan, wallahi ba abu ne mai yiwuwa ba. Ina ba da shawara wa gwamnati, idan ta yi hanyoyin jirage da tashoshinsu, to ta ɗaura musu gindi, ko ta ba su bashi, ko ta ba su kuɗi, ko ta ma ba su kyauta su siyo jiragen su zo, ai dai 'yan kasa ne za su amfana. Amma yanzu abin da nake fahimta a ƙasar nan, yanzu akwai Nigerian Airways, mun tashi akwai Nigerian Airways sun fi 20 a ƙasar nan. Yanzu in ka ga jirgin sama a Najeriya, ba za ka ga Nigerian Airways ba. Ko wallahi waɗannan 'yan kasuwan ne suka kashe su. Haka ne kuma idan aka yi jirgi, hanyar jirgi, waɗannan 'yan kasuwan su za su sake haɗa kai da waɗansu 'yan ta'adda su je su a sake ɗaga bam a rugurguza jirgin, ka gama an ki shiga jiragen.
To, me ya mafita?
A mafita, a bar masu su su siyo jiragen su zo su kama kasuwancin da shi, aso abin ya shiga aljihunsu, to wannan za a zanna lafiya, kuma na tabbata abin zai yiwu.
Kada hukunci.
Ku tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
Mana sharhi akai. To madalla Dan Maliki, muna godiya ƙwarai da gaske. Zaka mana ƙarin haske akan wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Umar, babban bako, barkanku da safiya.
To, Alhaji Usman Tambura, barka da shigowa. To madalla Alhaji Usman, barka da shigowa.
Da farko dai ni ina jajanta ma 'yan Najeriya, mu da muke zaune a cikin Najeriya, ina mana jajanci, ina mana jaje domin mun shiga cikin wani hali wadda ba mu da ranar fitarsa tsakani da Allah. Domin kashe-kashen da ake yi da ɗiban dukiyar jama'a da ake yi, kawai mu yanke hukunci, mu 'yan Najeriya ba mu da ranar da za mu fita daga cikin wannan hali. Dalili na farko ku shine Duk ƙasar da babu hukunci, duk ƙasar da ba za a hukunta wadda yi laifi ba, to wannan ƙasa sai dai a ci gaba da rayuwa na kunci da haƙuri, babu ranar fita daga cikinta. Mutukar waɗanda da suke aikata laifukan nan, ba za ka taɓa jin cewar ga ranar da aka aikata wani laifi aka ɗauko wani mutum aka hukunta shi hukuncin da zai ba da darasi ga wanda yake tunanin aikatawa ba. Kawai za a ce an yi kashe-kashe ne a waje kaza, far mataimakin shugaban kasa ita tafi ya ce ya je jaji, kawai shi kenan an yi an wuce. Daga wannan kuma gobe sai ka sake wani wajen, sai shi mataimakin shugaban kasa ya sake zuwa ije ijaji, shi kenan haka za a ci tafiya da wannan rayuwa. Illa iyaka Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari, amma babu ranar fita daga cikin wannan lamarin na Najeriya. Sai dai kuma to gashi nan dai Allah ya nuna mana lokacin da za mu idan da lokacin.
Allahumma.
To abu na biyu da nake magana kai ko kuma nake so na magana kai shine Muhammadu Buhari da ake cewa a bincike shi. Wai idan za a binciki Buhari shugaban kasa, akan da za a bincike shi? Akan sakaci da yi ko kuma na sata?
Eh, shine abin da muke neman.
Kan da za a bincike shi?
Eh, shine abin da muke neman bakin.
Sai amma da kowa a binciki Buhari, sai an kai bincike kan Buhari, sai an kai bincike kan Buhari. To Allah ya kai mu lokacin da za a yi wannan. Amma idan har za a yi wannan, kamata ta yi a biyo shugabannin kasa da suka yi barna su ma, ko da ƙanƙanwa ce, a to da binciken, a to da binciken har a zo kansa. To da wannan nake mana fatan alkhairi. Allah ya zo da Najeriya lafiya. Allah ya mana
Allahumma amin. Alhaji Usman Abdu Tamburawa kenan daga Kano.
tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar Gombe, da kai da abokin aiki da babban bako, yana muku barka da safiya.
To Sanusi Lala, barka da shigo.
Na'am, suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To madalla, barka da shigowa, ya Gusau?
Amma Malam Umar, da Allah ina da tambaya ga babban bako da kuma kai a matsayinka na ɗan jarida kuma ɗan ƙasa na gari.
To bismillah.
Da Allah, Zamfara wata jiha ce, Najeriya ce ko Nijar, wata ƙasa ce dai a taƙaice?
Najeriya ce.
Najeriya kuwa?
To.
Kwarai kuwa, Najeriya ce.
Haka ne. Najeriya.
To ta yaya ta zan Najeriya da Allah?
Na?
Ta yaya da Zamfara ta zan Najeriya?
Tana cikin jihohi 36 na Najeriya, tana cikin taswirar ƙasar nan. Ba kuma
A gaskiya Zamfara ba Najeriya ba ce.
To sai ka ba mu.
Gaskiyar magana, Zamfara ba Najeriya ba ce.
To ba mu dalilan.
Dalili na anan na farko shine an kashe mutane a Kaduna, mataimakin shugaban kasa ya je asibiti, shugaban majalisa da sanatoci na Najeriya ɗayansu sun je a Kaduna. An kashe mutane a Jos, mataimakin shugaban kasa ya je. Najeriya ta rikice, an daga hankula. Amma nan ba da daɗewa ba, sati da na wuce zuwa kwana 10, an je a karamar hukumar mulki ta Zurmi, an ma mutane kisan gilla, an kwashe dukiya, an raunata al'umma. Ba mu ji wani daga fadar shugaban kasa ba ko da gwamnatin tarayya an yi magana jihar Zamfara, ko a matsayin ku na 'yan jarida kun yi magana akan jihar Zamfara ba. Wannan shi ke tabbatar da cewa zaman lafiya a wannan kasa yana da wahala ya samu a wannan kasa. Dalili na anan shine lokacin da ake nuna bambancin kabilanci da wariyar kabilanci da yanki, to wannan zai haifar da mugunyan matsala, domin babu dalilin da zai sa yau an yi budget a Najeriya babu jihar Zamfara cikin kasafin kuɗi na ƙasa, wanda haramun ne a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Don haka shi yasa na fara ce muku Zamfara ba Najeriya ba ce.
Kamar yaya babu ita
za a yi kasafin kuɗi a wannan ƙasa?
A kamar ya Kamar ya
babu jihar Zamfara. ba jihar Zamfara ko dugo guda ba. Na?
Kamar ya ba a sa su a ciki ba?
Kadima budget na Najeriya gabaki ɗaya da aka yi a harkar lafiya babu jihar Zamfara, a harkar tsaro babu ko sisi a jihar Zamfara, a ɓangaren noma babu ko sisi a jihar Zamfara. Na?
To haka injiniya ya ce.
Laifin majalisa
Wannan magana da nake faɗi, ka je ka bincika, duk da sauraron mai zai bincika. Shin wai ni gwamnatin Najeriya take nufi da jihar Zamfara? Wannan kabilanci suna ganin zai dore a wannan ƙasa, za a ci gaba da zalunta al'ummar jihar Zamfara?
Amma ina zuwa, malam, kafin ka sauka, kuke da ministan tsaro na Najeriya ɗin gaba ɗaya.
Ni ya amfani ministan tsaro? Yan Najeriya ba da ilimi, bai da karatu, bai da tunani, bai da nazari, bai da wani kwa ke iya kawo ci gaba a wannan ƙasa illa dagula wannan ƙasa. Ta yaya da ana ka daina mana maganar ministan tsaro?
Daga Zamfara yake, lala.
Ai ba za a share
Ba maganar Zamfara ba ce wannan. Minista wanko ne da shi da babu duka ɗai, domin ba ana yi bane domin al'umma, ba ana yi bane domin wannan ƙasa. Ka je da wanda ya kai maganar ministan tsaro, wani bakin ciki ke taso mana, domin mun san rayuwar 'yan Najeriya tana cikin hadari. Ba a zo wurin ba, ba a shirya yin aikin ba. Wannan ƙarya ce, barazana ce ake ma 'yan Najeriya. Ba da gaske ake wannan matsala ta tsaro ba, domin ba ya da amfani, ba da tasiri, ba ɗan kowa da suke iyawa ba, daga wanda ya iya siyasa sai wanda ya iya lissafin kuɗi aka kawo ga ɓangaren tsaro. Wannan ba ne kan nan zan zo a ɓangaren shugaban, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari.
A ai Lalan, saboda yanayin lokaci.
Ni ra'ayina, Malam Umar Gombe, a Najeriya irin yau, na yi yadda da gaske ke mafi bisa ga shugaban kasa Muhammadu Buhari. Dalili na anan shine shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya naɗe Emefiele. Shugaban kasa Muhammadu Buhari shi ya mutum da PA. Kuma tun nan ko da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya hau, bai da ₦100,000 a akawun ɗin shi. Amma yau ana zargin cewa yana da kuɗaɗe sama da tiriliyoyin kuɗi. Ina ya same su? Bakin da ake yi na cewa Emefiele mara gaskiya ne, Buhari an mara gaskiya, Emefiele an mai gaskiya. Domin babu dalilin zai sa shi ya fara cewa Emefiele bai cancanta ba. Ya za a yi ya ɗauko gwamnan banki ya ɗauko takardar biredi a hidda kuɗin ƙasa a yi amfani da su inda bai dace ba, kuma Buhari ya zo ya ƙara mishi wa'adi ya ci gaba da mulki na zama shugaban bankin ƙasa.
Ya faɗa
Wai yanzu a dawo a ce wannan mutum ba mai gaskiya ba ne. Muna zargin idan aka binciki Buhari da iyalansa za a ga abin da ba a tunani, domin ba shi da adalci ba a lokacin da aka yi mulki. Ministocin Buhari sun azurta kan sun sace kuɗaɗe, an yi abubuwan da ba su kamata ba. Yau ƙasar nan ba doka ba hukunci, kowa ya ga dama ya abin da ya ga dama. Wannan ba daidai bane. Allah ya kawo da wannan zaman lafiya da masu kishi.
Allahumma amin.
Tabbatar da jihar Zamfara ana zalunta ta a wannan ƙasa, ana nuna mana bambanci da kabilanci. Da fata Allah ya kawo mana shugabanni wa'anda za su ɗauki wannan ƙasa bai ɗaya. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Sanusi Lalan Kusodan.
To, Sanusi Lalan jihar Zamfara ya kawo ƙalubale, wataƙila za ka faɗa maganarsa. Wa alaikum salam.
Masha Allah, na ji dan uwana yana ta bani akan yadda aka yi wannan kasafi ba tare da jihar mu ta samu ba. To a zahirin gaskiya wannan ba laifin wato su masu gabatar da kasafi ba ne.
Haka ne.
Wannan su ɗan majalisar nan na jiha shi su me amfanin su a wannan wuri da aka kai su? Ba sun je su walkici jihar Zamfara ba ne?
Ɗan majalisunku na tarayya.
To sun je su walkici wannan jiha ce ta Zamfara. Ashe ko tun da akwai su a ciki har suka ga an yi irin wannan na kasu ko kuma wannan abu da aka yi ma jihar Zamfara. To su ne wa'anda alhakin su ya rataye a wannan wuri, su ɗauki su tashi su kai motion cewa lalle ba su yarda da wannan abu ba da aka yi, domin ba a yi rabon gaskiya ba. Jihar ta yi kowace jiha wato cikin matsala da ta'addanci, wadda ita ce ya kamata a ce ta kowace jiha kasafi da kowane irin ma'aikata. Amma tunda sun kaga an yi wannan kuma ba a sa wa'annan kasafi ba na maganar lafiya da harkar noma da sauran harkokin ilimi. To su ya kamata su miƙe su neman ma jiha inci, domin duk ɗan Zamfara hakkin suna a kansu. To ya kamata a ce su suka yi yaƙi suka nemo ma jihar Zamfara incin ta. Don haka duk abin da aka wa jihar Zamfara suka yi mata. Wannan Suleiman Adebayo ne mazaunin Daura ya sake dawa. Domin ni ma ya kamata yi magana akan wannan kasafi da aka yi. To kuma na ji yana wato Sanusi Lalan ya yi magana, Allah ya saka masa da alkhairi.
To
Amma mun yi ganin zargin yan majalisun mu ne ba su tafi komai a wannan majalisa, dan su muke kallo a matsayin jagororin mu. Wannan shine gudun fata. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Daura.
To, Allahumma amin. Bari mu je ga kira na gaba, wannan ma ya katse. Kafin watakila za mu iya ansa kira biyu kafin mu ba bakonmu dama mu karkare a shirin baki ɗaya. Ga dai lambar nan akan akwatunan talabijin ɗin ku. To bari mu je ga kira na kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Salamu Amin wa alaikum salam.
Yawa, Ajiya Salamatu, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina maku fatan alkhairi.
To muna ansawa. Muna ansawa.
Mana ta farko ina yi ta'aziyya ga iyalan Gali Umar na Abba da kingin 'yan Najeriya.
Eh, sarki.
Allah ya da gafara, Allah ji kan musulmi.
Allahumma
Ya gafarta, ya sa aljanna ce makoman mu, amma ga wanda ya abin alkhairi. Abin da nake cewa, na farko, kashe-kashe da ake yi, ya kamata gaskiya gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki a kai. Kuma wani abin na Plateau ba yau aka fara ba. Hukumomi sun sa ido kawai a kashe wanda aka kashe, a wanda za a bari. Magana kuma a ce Buhari ba shi ba ne, ba ruwan shi bai sata, mu ba za mu yarda da wannan ba. Kamar kai mai gida ne ka tara iyalai suna abin da ba a so, ka ce wai Wai alhaki baya bisa kanka, ka san wannan ba magana ba ce. Ya sanya Allah ya baka amanar su wanda baka iya kula da su. Wa'annan hukumomi duk da ya naɗa ya san sai azzalumai ne, macuta, sai yanzu zalunci yake hitowa. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa Tinubu, duk wanda ya ci kuɗin gwamnati, duk wanda ya wawure dukiyar gwamnati, muna kira gare shi, kowane irin mukami kake ciki, a kamo ka, an san ma kuɗin, a maida masa kuɗin su, a yi wani aikin da. Amma gwamnati ta sa ido da za ka yi inda ka ga dama, za a ci ka komi. Shi ya cutar da mu ga Muhammadu Buhari, saboda ai ba sadaukar da rayuwar da ba mu ba a kan shi ya zaɓe a zaɓe shi, amma da ya zo sai ya zame mana kadangaren bakin tulu, ya zame mana zakin roba. Gashi kana kallon shi kamar zaki, amma ba haka ba ne. Don haka wallahi talakawa sun sa ido suna kallon su, kuma duk wani azzalimi Allah ba zai bar shi ba. Kuma wannan mace-macen da ake yi na manyan mutane darasi ne kwa ake nuna ma 'yan Najeriya, ba wanda ya zo zama a duniya, dole za ka mutu kuma za ka je ka tadda Allah, kuma za ka bayani, za ka tsaya gaban Allah. Mu mun faɗakarwa ce muke, ba dan wai muna nufin mu soki wani ba, a'a, duk musulmi bai son ya soki musulmi. Ba yadda za a yi mu so ta'addanci irin wannan, ana kashe mutane, sai ka ɗauki bindiga ka kashe mutum kuma ka ji ba a yi ma mutum komi. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin gwamnati ce a Najeriya? Abin da kake so ba wanda zai taka maka birki, ba wanda zai taka maka birki, a baka kuɗi ka cinye. In dai ba lissafin kuɗi ba, babu abin da 'yan Najeriya suka sa gaba. To wallahi su ji tsoron Allah. Allah ba ya bacci, Allah kuma ko da wani lokaci zaka tadda shi. To ku huta lafiya.
To muna godiya, Hajiya Salamatu. Ga kira na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin wannan shiri, to kuma kafin na kai ga kira ta katse. To amma idan an kira a kan lokaci za mu iya ƙara kira ɗaya mu naɗe tabarmar shirin namu baki ɗaya. To ga mai kira na ƙarshe, da fatan zai takaita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Ubale daga jihar Adamawa.
Ubale daga jihar Adamawa.
Eh.
To barka da shigowa.
Yawwa, barkan ku da haka.
Barka dai.
To mu babban damuwa, abin da yake bamu mamaki a Najeriya yanzu, shugabannin sojojin Najeriya nan, ana magana ana cewa 'yan ta'adda wayannan suna gari kaza, wayannan suna gari kaza. Ba dama sojojin Najeriya ga baki ɗayan su a ɗibe su ko rabin su a zuba a daji su yi sati ko wata ɗaya cikin dajin nan suna wannan faɗa da mutanen nan, in sun ƙare a kai su wani wuri. Ba dama a yi haka a Najeriya? Sai waɗansu mutane kaɗan su fito su zo su ƙona gari, su kashe mutane, su kama hanya su tafi. Jiragen Tucano da Buhari ya sayo, ina aka kai su? Me amfanin su? Me aikin su? Ya kamata idan aka ji motsi a ɗauki jirgi a je da wuri, a bi wurin, a je a duk inda mutanen ba aljanu ba ne, mutane ne kamar mu, kuma ƙauyawa ne wanda ba training suka yi ba, ba komai ba. Amma sojojin Najeriya sun yi training, an ɗauke su an kai su Sierra Leone, an kai su Liberia, sun yi faɗa sun dawo. Amma faɗan cikin gida na ƙauyawa ya gagari sojan Najeriya. Wannan ba abun kunya ba? Wannan abun kunya ne a Najeriya ai.
Sosai.
Ya kamata a yi abu ɗaya duk. Kuma kaga batun wannan maganar tsaro da maganar man fetur gaba ɗaya shi ya rikita Najeriya. Kuɗaɗen da ake samu a Najeriya, ya kamata tsarin man da Tinubu, kuɗaɗen a ɗiba a je a gyara matatun man Najeriya su ci gaba da aiki. A nan da a fi samun sauƙi. Idan mai bai sauƙi a Najeriya ba, ba a samu tsaro ba, duk abin da yake a Najeriya nan bare sauran ba za a samu zaman lafiya ba, ko abin bare kyau ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata idan masu ji suna ji, a gaya ma Tinubu a gyara mai matatun man mu, a gyara su aiki, ba magana a siyo mai a ƙasar waje.
Eh to amma ai an gyara matatar Port Harcourt, ta fara aiki.
Eh, haka aka faɗa.
Yau ko jiya.
Haka aka faɗa.
A satin da ya wuce ta fara aiki, ta fara tace mai
Amma abin da nake so ka gane ba, talakan Najeriya wai ana ba da tallafi, ka shiga jirgin ƙasa kyauta, ka shiga mota kyauta, za a baka wani abu, duk bare yi aiki ba. Wayannan ba za su yi aiki ba. Ya kamata a gyara mana matatun mai, mu samu mai da sauƙi, kowane talaka ko akan dutse yake zai samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Abun da ya kamata a yi kenan.
Gaskiya ne.
Maganar tsaro kuma, a tura mana sojoji, a ɗauki jiragen nan su je su yi wannan abu a lokaci ƙaramin lokaci da a yi a ƙare.
Gaskiya ne.
Amma idan ba haka ba, ranka dai za mu yi ta wahala ne a Najeriya. Kowane shugaban ƙasa ya zo a ce gara wannan, wannan ya zo a ce gara wannan.
Allah sauka.
Haka ne.
Madalla, ku huta lafiya. Mai magana Ubale daga jihar Adamawa Ganye.
To Ubale, muna godiya da wannan gudunmawa ta ƙwarai da gaske.
Madalla, Madalla, na gode, na gode.
Yawwa, to madalla, da wannan muka kawo ƙarshen kiraye-kirayen da za mu iya ɗagawa a cikin wannan shiri. Ina ga injiniya, mun dawo gare ka. Akwai maganganu da yawa da aka yi, ban sani ba ko na san ba mu da lokacin da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya.
Eh, babu lokaci, amma za mu ɗaya biyan biyu ko uku. Na farko dai na mutumin Katsina. Wanda sunansa?
Katsina?
Akwai wanda ya bugo daga Katsina, ya ce shi ya kamata su ba da shaida akan Muhammadu Buhari, ba ne ba.
Oho, haka ne wannan.
Mai kantin sauƙi.
Oba Habu Oga mai kantin sauƙi.
Habu
Daga Dabai.
Haka ne, ya ce ba mai gaskiya ba ne ko? To ina ga akwai bambanci tsakanin yanda kake magana da shi yanda yake.
Assalamu alaikum. Alhaji Habu mai kantin sauƙi. Ba wai ina kare shi ko ina abin nan suturta shi ba. Abin da nake faɗi shine kai tsaye ya ɗauki hannunsa ya durmaya cikin asusu ko taswira ko kuma menene ɗayan na ƙasa, mai ake kiranta?
Ta lalita.
Lalitar ƙasa. To dai Muhammadu Buhari, ni dai ban gani ba, Umar ban sani ba ko ya gani kai tsaye, amma ba mu ce ba mai laifi ba. Laifinsa shine in ya ba da amana baya bibiya. To ban ce ba da laifi ba, wannan babban laifi ne wannan, ba ɗora masa gindi ne ba. A kai tsaye dai an shaide shi ba ɓarawo ba ne. Abin da nake nufi kenan.
Sai mu je ga Sanusi Lalan, ka tabbatar da cewa babu ma jihar Zamfara din a ciki.
Ya kware, bayanin da yake haka yake. Domacin an bincika cewa a cikin a budget da aka je karewa na alif sorry, na shekara 2024, an samu cewa kaso mafi yawa na kudade ta ɓangaren noma ne, ta ɓangaren hanyoyi ne, ta ɓangaren kimiyya ne, ta ɓangaren fasaha ne, ta ɓangaren ko'ina ma na Southwest, ɓangaren inda shugaban kasa ya fito, ya fi yawa. Sai mabiyansa ɓangaren South South, ɓangaren da mataimaki Senate President ya fito, Akpabio, shi ne ɗauki kaso na biyu a mafi yawa. So shi ne ake nuna cewa in siyasa yawan jama'a su ne ke kawo siyasa. Arewa maso yamma ita ta fi ba da ƙuri'a, domin ƙuri'a da ta bata da ba da sama da kashi 1/3 na ƙuri'un Tinubu a Najeriya. Inda akwai adalci, su ya kamata Tinubu ma kansa ya je ya zauna a gabansu ya ce me za a yi, saboda ku kawo ni. Amma saboda son zuciya bai haka ba. Da suka yi korafi ban ga laifinsu ba, sun yi daidai. Zamfara da ake faɗi cewa an duba ɓangaren noma an ga 0% a budget, an duba ɓangaren tsaro 0%, an ga kuma su suke ƙololuwa wajen rashin tsaro. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da sauran ɓangarori har ma suke danganta abin, watakila ko ya Sanata Yari don ya takara da Akpabio ne hakan ya faɗo musu koyaya, ko kuma rashin kishin
Matawallen ne yake so ya ga ba a samu nasarar,
ko kuma rashin kishin na wakilai na jihar Zamfara da talakan Zamfara suka ba su amana, suka je suka ta bacci, ba su mai da hankali akan abin da yake kundin ba. Su ma ya kamata
Amma shi ministan baya cikin majalisar zartarwa da ai daga can bajet din ya fito.
Ina nuna maka cewa shi in ma yana ciki zai duba ɓangaren tsaro ne kawai, amma 'yan majalisa hakkinsu ne. 'Yan majalisa 360 na tarayya, duk wani abu da ya zo a local government 774 da za a saka kan idonsu ne. Ko da ba kwamitin ka ba, akwai zaure da ake hada Senate da Reps, to dole sai ka duba abinda bai daidai ba za ka korafi a kai. To laifin wakilansu ne na farko, na biyu kuma laifin 'yan majalisar tarayya ne. A doka bai kamata a fifita wani ɓangare fiye da wani ɓangare ba. To ya kamata komai a bisa adalci.
Gaskiya ne. To ina ga da mun so mu duba wasu batutuwan daban-daban, musamman cikin kiraye-kirayen da aka yi, amma ina ga likoro saboda ƙarancin lokaci, ina ga ya kamata mu naɗe tabarmar shirin.
Haka yake.
To ina ga injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba komai, wannan gidana ne, duk lokacin da kuka neme ni kai tsaye zan zo, ba matsala.
To madalla, madalla. To a masu kallon mu duka duka anan zamu naɗe tabarmar shirin mu kuma ja wato linzamu. A madadin shi bakon namu, wato Injiniya Magaji Muhammad, Da kuma abokin aiki na Yusuf Shehu Likoro, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa. Akwai abokan aikinmu musamman Capacity da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. To a madadin kowa da kowa, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu haɗu a shirinmu na gobe Juma'a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin na ƙarshen mako. Ma'asalam.